Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin channel ɗinmu na Salinga Pi. A yau muna tare da ainihin mutumin naku Abubakar Rikicin Kuɗi. Malam Abubakar, kana sa ni rikici da mutane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kana sa rikici da mutane. Akwai wata baiwa Allah, Mama Rayya daga Gombe. Kullum sai ta ce in gaishe ka, kuma duk da tana turo maka da saƙo. Amma tunda na ce mata ai kai ɗan uwana ne, kullum sai ta ce, na ce mata cousin brother ɗina ne, na jini, ba wai na gani ba. Ta ce, ah, wallahi daren da ya shigo Gombe yana da masauki a gidan zai sauka. To kaga mun yi wani hira da Adamu Jaja, na ce ire-iren ku zai wuya ku tafi wani guri a arewa ku wulaƙanta ko ku tozarta. Zai wuyan gaske, saboda Allah ya sani al'umma da dama sun amfana da ku. Ba ma wai ta maganan ma wai maganan Sidra ko Pi ba, a'a, ta ilmantar da mutane akan ilimi na zamani da suke shigowa. Akwai abubuwa da dama wanda yake da ana sauraron bayananku, wallahi mutum zai ƙaru a irin ma zamantakewa na duniya, zamantakewa na mu'amala da ainihin sauransu, saboda kuna faɗaɗa ilimin, ba ku tsaya akan abin nan ba. In ka saurari su Jakar Sharhi ne, in ka saurari su Talba ne, in ka saurari programs ɗinku duka, za ku ga ba wai kun tsaya ba ne, a'a, in dai mutum yana da hikima to zai gane ba fa Pi kaɗai kuke ba, ba Sidra kaɗai ba, a'a, kuna ba da ilimi da makamantansu. A shirin da muka yi da Adamu Jaja mun tattauna dangane da abin da ya shafi Sidra da kuma project da ainihin makamantansu. To zan so ka ɗan economically ka shaida ma mutane advantage na contribution akan projects.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan tambaya tana da matuƙar fa'idar gaske. Abinda za mu fara kallo a investment da contribution duka, in ka kalla kawai different of what ne, amma the same meaning.
Yes.
Yes. So menene fa'idar haka economically? Wato shi kuɗi da ka gan shi yana tsayawa a matsayin shi kuɗi ne, in ka ajiye shi yana devaluing, amma sunan shi mai kuɗi. But in ka bar shi, devaluing yake yi da kanshi, walau ka kashe shi ko kar ka kashe shi, devalue yake.
Zai so rage daraja.
Yaya ake neman kuɗi? Shi kuɗin ana ba shi aiki ne. Wane irin aiki kake ba kuɗin? Ka je ka tura shi ya nemo maka kuɗi. To ya za ka tura shi ya nemo maka kuɗi? Investment. Investment. In ka tura shi ya tafi kamfanin can, kana kwance a gida ana juya ma. So kaga zai dinga menene? Zai dinga hauhawa. So in ka tura shi wancan kamfanin, kana zaune yanzu Sidra 2,000 kai mining. Kana da ɗan kuɗi, maybe ka siya a black market. Sai ka je kamfanin Jakan Sharhi ka sa 200, ka je can ka sa 150, ka je can ka sa, ka je can ka sa. Kaga baka tara ƙarfinka a guri ɗaya ba. Dalili, you never keep an egg in a single basket. Saboda ko kaza aka koro da ta tura wannan kwandon ƙwan, ka rasa komai. So in kamfanin bai yi succeeding ba, ka sa Sidra 2,000, you fail.
Amma can
Amma ka yi sharing ɗin shi, ko da ya kasance wancan bai succeeding ba, daga can kuma za ka yi couple, za ka samu wani abu da ake kiran shi da tagomashi da tallafi, kuma ba za ka ji raɗaɗin abin da ya faru a can ba. So ya ake barin shi kamfanin ya kasance kuma ya samu ci gaba? Abinda mutane suka kasa ganewa, kamar Jakar Sharhi, Ubangiji Ta'ala ya yi mata albarkan da ta kai inda ta kai. Kuma duk duniya ba wanda ya isa ya dawo da Jakar Sharhi, ta tafi.
Sai dai ƙara gaba.
Sai dai gaba. To me za ka iya ma Jakan Sharhi kai yanzu? Na farko, Oga Adamu Jaja, Malam Adamu Jaja ya riga ya yi keeping record. Record ɗin da ya yi keeping, ya ma kamfanin creating an idea. Ya ma kamfanin creating value. Ya yi ma kamfanin creating vision. Kuma yana da mene? Mission and a fundamentally target akan kamfanin. So amma value ɗin fa ya ake? Kai kanka ba a barka a baya ba, za ka yi ajiye value ma kamfanin Salinga TV ta yaya?
Ta yanda aka baka tokens ɗin, sai ka riƙe shi, ka ga gobe, jibi, gata mai Salinga za ta zama. But amma in ya kasance kuma kuna cirewa kuna bari, to kai kanka you are not helping the matters of me. Kowane ɗan adam a duniya yana da ido guda biyu, dabbobi ido biyu, komai, amma akwai wani gani kuma
na daban ba.
Na daban bayan na ido. To makantan ido bata cika cin mutum ba kamar yadda makantan zuciya take cinye ɗan adam. So in ka kalla, makantan ido ba ta cin mutum kamar yadda makantan zuciya take cin mutum. To in kuma kana da idon, kowa zai iya gani, everybody can see, but amma ba kowa kuma yake da vision ba. Ka gane irin wannan, kowa zai iya gani, amma vision ɗin fa ba kowa ba.
Shi ba da irin
Shi yasa da Bahaushe ya tashi sai wani karin magana, sai ya ce abinda babba zai hango, yaro ko ya hau mene rimi ba zai hango. To ai kuma a normal sense in ka kalla, za ka babban yana ƙasa ne, kai ma kana ƙasa. So za ka dinga kallon, to ta yaya babba zai, kai ma an ka leƙa ai za ka gani. To wannan vision ɗin ne, vision ɗin ne ba za ka iya gani ba. So Allah ya saka mu waɗanda suke kawo wannan idea ɗin albarka. Sannan kuma wallahi Sidra ta yi mana komai. Kamar da na ji ya tuna min wani boy ɗina da na yi hakin sama sai dai raƙumi, fashewa da dariya. Da akwai wani bawan Allah ya zo ya san shi, Malam Abdulrahman, limamin Turunku ne. Jiya ya zo gida, da ya bani wayan shi, update ɗina a wayan shi sun fi guda 200 a ajiye ya aje. Akwai waɗanda na manta da su wallahi. Na daɗe ina neman wani update da na yi Suwawa, na daɗe ina neman Jani Talau, na daɗe ina neman Arautaki. Kawai ne ta ganin su a ciki, sai ni mamaki, na ce baba kenan. Kawai sai dariya, ya ce ban waya. Sai ce min wannan makaranta ne, amma ba za ka fahimci haka ba, kai ma sai gaba.
To aka in ka lura a programs ɗin mu, mun taɓa faɗa, na ce duk shirin da kuke ta yi ɗin nan da hirar da muke ta yi da ku a studio, lokacin ƙila ko ba ma nan, sannan za su yi wani tasirin da mu sai dai mu dinga jin alert.
Legacy ke. Legacy. Legacy. So kamar wannan abin da na faɗa na vision da gani haka, abin da zan ƙara faɗa ma mutane, kowa ya san farashi. Duk mutumin da ka gan shi a duniya ya san farashi, amma kuma bai san value ba. Saboda shi value, it was created intrinsically, ka yarda da abin yana da value. Amma mutane suna misconcepting wasu abubuwa wata sa'in. Yanzu aka ce maka ga diamond, ga gold, ga ruwa, da yawan mutane za su ɗauki menene? Gold ne. Za su ɗauki menene? Diamond ne. Za su bar mene? Ruwan. But amma me yasa kuma ruwan yake da value fiye da waɗancan gold ɗin? You need to think of this. So this is web 3. Web 3 is an internal value, internet of value ne. Ya sha bamban da web 2. A web 2 kai ɗan ƙwadago ne, ɗan speculation ne kawai. Ya za a yi kaga candle ya tashi? Ya za a yi? A'a, web 3 ideanka is the source of your income. So kamar yadda na sha faɗa ma, AI ba ya zo ya karɓar ma aiki ba ne. In kana da wayo, AI ya zo, to kai ka ba shi aiki. Give him work to do. Shine invest in it.
Kuma ai ka ce zai taimaka maka ne simplifying ɗin aikin Amma kar ka koma ka ce no, wani ba ya zo dominance.
Shi shine ai. Kai ai ya zo ya Ah, to ai ka zama Luddite kenan. Kalmar Luddite, kamar yadda na faɗa, wasu mutane ne, is an English word, da sun ƙi yadda su yi accepting abin da ya kasance with the merging idea and merging technology, kamar yadda Malam Adamu Jaja ya faɗa. So a Ingila ne sai suka koma suna rusa, da saƙa suke yi, sai aka fito da injin saƙa, industries ɗin textiles ɗin sai suka koma suna rurrushawa. Kawai sai suka dinga ɗaga kwali. Luddite. Luddite waɗanda suka ƙi yarda da zamanantakan abin da zamani ya zo da shi.
Wanda yake muna da ire-iren su da yawa nan.
Ka ma san wasu, na san wasu, Malam Adamu Jaja ya san wasu.
Sosai kuwa.
So in kana so ka samu more idea yourself, kar ka yarda da abin da mutane suke distracting ɗinka, Sai ka zama solitude, ka koma kai shiru, ka natsu kai kaɗai, ka kulle kanka a ɗaki. Wallahi za ka samu waɗannan ideoyin suna zuwa. Wannan same idea ne suka zo masu Malam Adamu Jaje, su Talba Sarkin Yaƙi. Ni da na tashi sai nake ba za mu iya idea ba, na ce ƙarya ne, za mu iya. A za a gudu, shi ɗan Najeriya kullum za a gudu mishi da kaya. Duk wanda yake space ɗin nan, wallahi wallahi ya san macuta, ya san waɗanda suke yi don su karɓi kayan mutane, ya san waɗanda suke yi ba don jama'a ba, ya san menene. Mu ma ba yin kanmu ba ne, Ubangiji Ta'ala ne ya tsare mu, kuma muka yadda, kuma muka miƙa ma Annabi Muhammadu, muka ce muna yi dan shi. Ya Allah, ka kare mana mutuncin. Kuma mun yarda da haka, kuma wallahi muna ci muna sha. Kamar yadda ya faɗa, data tana yi mana wahala haka duka. Yanzu in data ta mun wahala, zan kira Ubaidi, yana bacci, zan ce samun data, zai ce an gama oga. Zan kira Alhaji M3, Alhaji ban da data ne, sai ce oga irin ka baka da data, bari a turo. Ba za akwai mutanen da sun yadda suna so ma ka tambaye su, suna nan. Amma saboda ka kare mutuncinka, kar ka yadda a rayuwa a ce ka tsaya a ma komai, ka iya yi da me? Da kanka. Saboda in ba wancan gobe, waye zai maka kuma? Amma in ka iya yi da kanka, yi ka. To sai na ce value, kowa ya san price amma bai san value ba. Zai ɗauki gold, kamar in ka ajiye ma biri kuɗi ne, ka ajiye mishi ayaba, in ya zo me zai ɗauka?
Ayaba zai ɗauka.
Ayaba, saboda ayaban ya ɗauka. So in ka ajiye ma mutanen mu kuɗi, in ka ajiye musu idea, in suka zo me za su ɗauka?
Wala kuɗi za su ɗauka. Ba san kuma idea will provide
more money than wancan abu.
more
This is psychology. Wannan ilimin ya kamata mutanenmu su fahimta. So with an entrepreneurial skills ɗin da su Malam Adamu Jaja suka yi implemented with the idea a saman mene Sidra Stack, haka za mu samo hanyar da za mu yi amfani da ilimin da za mu yi creating a way through me Pi Network da ƙarfin Allah. Amma mutane su sani, duk abin da aka ce ana yi domin Allah free. GCV da kake gani, belief ɗinka shine taimakawa ma GCV, ba ma ka kashe coins ɗin. Kai believing, in kai believing da cewa ka yarda da GCV, ba za ka iya ba da rabin Pi ba. Mu abin da muke nema kenan. So yanzu abubuwan da suke faruwa, in the sense that za ka gane cewa wani abu zai faru. Sai jiya sai nake ci, sai na ce na yi update jiya mai taken "Komin nisan dare, gari Bahaushe ya ce zai waye." So irin ɗauki ba daɗin da aka yi da kuka faɗa shekara 7, ko munafunci kake koya?
Ya kamata ce ka zama master.
Ya kamata a ce ka kai wani mataki dan an ganka kawai a ƙyale ka. Duk inda ake neman professional munafiki, a ce kai kana koyan, balle a ce kana koya a cikin wannan space ɗin. Na koma makaranta, na je ne HND na based on economics and management. Na dawo a ciki, na je ne wasu courses, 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 ƙwaƙwalwa ta sai ta ci gaba da buɗewa. Ga Turawan suna wurgo mana ilimi mu runguma, ga rigiman da yake cikin al'umma, ga Najeriya ba ta da daɗi, amma a haka still aka ce za mu iya kuma za mu. So yana da kyau ka gane price and value, ka iya bambanta su a matsayinka na ɗan adam. Abin da ya sa ruwa duk ya haƙura ya shafe waɗancan, menene mutum yake iya rayuwa babu shi? Ruwa ne. First thing in life, ruwa. Kuma duk ƙasar da take tunƙaho da arziki, za ga akwai ƙasashen da suke da gold ɗin ai, akwai ƙasashen da suke da diamond ɗin ai, amma so suke ruwa kawai ya ratso ta ƙasansu. Ka ji wani arziki da Allah. So wannan value ɗin da ruwa yake da shi, so ya fi waɗancan gold ɗin. So wannan idea da kake gani, wallahi tallahi is a real material da ba kuma kowane mutum Ubangiji Ta'ala ya ba ba.
God gifted.
So amma in ka haɗu da wanda yake da idea, sai a tafi. Akwai mutumin da yana da idea, kuma akwai wanda ya fi shi sa'a. A kasuwanni na kasuwanni ɗabi'u haka ne. Za ka ga wani shi ke da kuɗin, amma kuma wani yaro ya fi iya kasuwanci, shi ne mai idea. Za ka ga ogan yana ta kafa kafa da shi. Ana wani jira yake ka kore shi ma ya ɗauke shi, saboda yaron yana da mene? Idea. So idea is very important, is very important, is one of the most valuable gifted abu da Ubangiji Ta'ala yake bayarwa. So kamar yadda na faɗa, yanzu Web3 internet of value.
Duk abin da ka sani a duniya za a yi tokenizing ɗin shi ne. Kuma aka yi tokenizing ɗin shi with the idea ɗin da kuka yi implementing, shine zai keeping ɗin shi into me existence. So an yaƙe mu a baya. Na babba da tarihin arewacin Najeriya a baya. Akwai abubuwan da ba za ka iya faɗa ba, amma kai ka san abubuwan da aka yi. So yanzu za mu iya reviving wannan abun, ba a ƙasa ba balle a zo a kashe masaƙa, ba a ƙasa ba balle a zo a kashe wannan flower mill, ba a ƙasa ba balle kamfanin taki, kamfanin tumatir a Zaria, kamfanin PZ kaza, dukka ba a ƙasa suke ba, yanzu suna yanar gizo ne. In ka ga sun daina existing, to an shimfiɗe ƙasa ne kawai. Saboda under me quantum computing. Wannan quantum computing ɗin da kake gani rigima ne ƙato na idea between America da mene da China. Mutane shi ma ba za su sani ba, mutane ba za su fahimta ba, mutane ba za su iya ganewa ba sai gaba. China tana ƙirƙirar abubuwan da za ta kasance ita ma tana kan tebur ne. America tana ƙirƙirar abin da take kan tebur. Amma ita America sai ta riƙe gefen kuɗi ta dunkule shi sosai. Ita kuma China yanzu tana nan tana ƙirƙirar AI ɗin ita ma wanda za ta iya harmonizing ɗin duniya a kan shi. So ya kamata a ce ka natsu, ka yi positioning kanka, ka riƙe wannan saboda dama ce ka samu. So akwai proverb ɗin da take magana, opportunity da kake ganin shi is very important, shi yasa ɓarawo yake amfani da ita. Sai ya fitar da kalmar yake cewa "Opportunity makes a thief." Wani bai da niyyar sata, amma in ya ga galala zai ɗauka. Is an opportunity a sakacinka ne ka ajiye ɗauka. So he who has no opportunity to steal, wanda kuma bai samu daman da zai yi satan ba, sai ka kalle ko da ɓarawon ne, sai ka yi ta mai kallon mamma. You understand? So lokacin da ya samu dama kuma, his name will never change as a what? Thief. So ku buɗe ƙwaƙwalenku, ku yarda, ku koya, ku yi miki research, ku sani duk wanda ya je neman ilimi, wallahi Allah yana bada, Allah baya rowa akan abin da bawa ya je gare shi ne.
Shi ne ma ya ce ikira ko farko ma.
Gaskiya, farko
kenan. An san knowledge is power.
Kar ka yadda manipulation ɗin nan fa da kake ganin shi, har duniya ta daɗe ba zai daina ba, kuma ba zai ƙare ba, kuma mutane ba za su daina amfani da shi ba, saboda the more technology yake zuwa, the more wasu suke ilimi akan scamming, the more wasu suke ilimi akan malware, the more wasu suke ilimi akan phishing, the more mutane suke ilimi in different aspects.
Da zaman hira da Adamu Jaja nake yake cewa to ya riga ya san idan abubuwa suka tabbata, wa'yansu ma za ka nemi su su rasa duk wannan kiran da ake musu, wani in ya tattara abin shi ya tafi kenan. To kaga maganan ka ya fito a lokacin. Yanzu akwai wanda fa suke nan suna tattara ilimin da za su kwashe mutane kayan su.
Sai sun ma fi yawa.
Ka gani, suna nan ba aikin da suke kawai yanzu in wani abu ya tabbata kawai ya zama raba mutanen da kayan.
Shi ne ai, kuma kamar yadda ka faɗa, yanzu za ka ga a Facebook wai ana tunanin wai PayPal za ka yi integration da shi, za a fara IC ISO, International Standard Organization, ka je kai joining, ka sa passphrase ɗinka. Mutanen mu suna gudu suna sa. Dariya nake, har yanzu ban yi ma kowa magana ba. Har in a shekara 7 ba kai hankali ba, to yaushe za ka yi? Duk wannan maganganun da aka yi, duk update ɗin da zan yi, ban ƙara bana ma mutane tunatarwa wai kar ku sa passphrase ɗinku a guri kaza. Mutane sun je sun sa passphrase ɗinsu a za a baka kyautan Pi guda 10, 314. Kai da kake da Pi 2,000 ka ƙi ganewa saboda greediness. Yau gashi ba Pi ɗin, ba wallet ɗin.
Haɗama ya
You understand? So sai na ga wai ana cewa kana ecosystem na Pi ma, na Pi Browser, in ka je ka duba dukkanin dApps ɗin da ake ɗorawa, za ka ga an rubuta musu unverified. Me unverified yake nufi? Ya kamata ka gane ba a tantance shi ba. To amma haka mutanen mu suke sauri sai su sa passphrase ɗin su wai su yi connecting. Baka san what is going on ba. Ya kamata ka yi haƙuri, ka samu lalitar ka baƙa, ka ɗaure kayanka a ciki, kai mai ɗaurin butan makafi. Kar ka yadda ka ce wai duk abin da sauri baya kai mutum ga komai illa ya jefa ka cikin wani ramin da ba za ka iya fita.
Da na sani ba.
To ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri. So wannan kenan, na ɗan mutane shimfiɗa a kai. So idea, shin menene idea?
Kamar yadda nake faɗa, menene idea ɗin? Idea, kakka raina wai kai baka je makaranta ba. Ni ban yi boko ba. An wuce wannan gefen yanzu. Abinda duniya ta daɗe tana ci gaba da shi ne aka ajiye mu a Najeriya monopoly. Aka ajiye mu a Najeriya, aka yi distracting ɗinmu, aka yi programming ɗinmu, aka gama. Yanzu abubuwa da suke faruwa a duniya, kana ganin shi kamar wasa, is an architectural design aka yi a duniya. Kuma kai ka sani, ni na sani, duniyan ma akwai masu ita. Kamar yadda ka sani a Najeriya akwai masu ita. Duniya ma akwai masu ita.
Ka kawo misalin da mutum zai gane. Ka ba shi ɗan daidai inda ya sani Najeriya. Shi da kanshi ya san ai akwai wanda suka faɗa an wuce gurin. To a duniya ma
akwai waɗanda suka yi maganan, wallahi wallahi kai ka san cewa tasu ce. Ka gane? So in ka kalla za ka ga cewa waɗanda suke da ilimin a duniya suka yadda da ilimin, suke advancing knowledge ɗin. Malam Adamu Jaja ya fitar da wani formula shekara kusan 4 baya, muna wani program da shi a wani ɗakin taro haka, lecture ma mu kawai muka fara musu lecture. Sai ya fitar da formula na life cycle of education. Da ya fitar da formula na life cycle of education, sai ya fitar da PPT. Har yanzu Najeriya muna kan shi ne, pencil paper test. Sai ya fitar da BCT. Sai ya fitar da BT. Wannan educational life cycle ne, in ka tsaya a matsayinka na mai ilimi za ka gane. PPT, pencil paper test, duk wanda zai rubuta a Najeriya yanzu exam, primary school, secondary school, yanda muka iyayenmu suka rubuta, mu muka zo muka rubuta, same irin shi ƴaƴanmu suke rubutawa. Ba menene? Ba advancement. Su kuma wannan duniyan fa da suka ajiye mu a PPT, su suna kan BCT ne, basic computer test ne. Duk inda zaka rubuta jarabawa a duniya, a kwamfuta suke rubuta. Sai da aka zo aka ɗan samu aka ɗan farfaɗo da mu, sai aka ajiye mu a JAMB. Yara Hausawan mu sun daɗe fiye da shekara 6, 7, 8, wani ya shekara 20 bai taɓa ganin kwamfuta ko desktop ba. Ya je zai jarabawa na JAMB, an ajiye mai laptop, jikin shi rawa yake fara yi. He started shivering. Shi yasa mafi yawancin mutanen da suke faɗuwa JAMB a arewacin Najeriya suke, saboda ba advancement. Kuma shugabanninmu, in ka je makarantun zaka ga ba wannan BCT centers ɗin. So duniya kuma yanzu sun bar wannan BCT, basic computer test ɗin. Ina duniya ta karkata? Har yanzu mu muna BT, sai muka ɗan fara gangarwa. Ina duniya ta karkata? Duniya ta karkata BT, blockchain technology. Duniya ta karkata akan blockchain technology. Duk abin da ka sani a ilimi a duniya akwai shi akan blockchain, amma kuma with transparency. So amma yanzu in ka zagaye Najeriya ka ce ka kawo blockchain developer, zai wahala ka samu. Ba za a iya samu.
Najeriya ba ta son transparency.
Ka gane? Amma zai yi wahala ka iya kawo mutum ɗaya. Saboda menene? An tarnishing ɗin idea da muke da shi. Su kuma China da suka tashi, yaro yana primary, yana nursery, kindergarten, zaka ga akwai injin ɗinki, that is keken ɗinki ko da za ga ana bashi yana yin ɗinkin hauka. But suna so su yi building ɗin shi with a talent. Yau ka je ka ga abin da China suke yi.
Ba ma ɗinki ba da kai ba. Various wani ma za ga
One of the most easiest thing da na bada misali, duka in ka kalla za ga ɗinki. To ka je ka gani, za ka ga yaro, yarinya suna ɗinki, kowa field ɗin shi da determination da idea da yake so ya tashi da shi, akan shi ake gina shi. Kai akan me ake gina ka? Daga baki, daga hannu sai mene? Akan abin da aka ajiye ka kawai, ciki.
Ciki a baka shine.
Ciki. So In baka yi ƙoƙari ka yi amfani da yunwa ka kori yunwa ba, to gobe yunwan da za ta ci ka, kabari za ta kai ka. Abin da ya kamata ka yi, ka yi amfani da yunwa ka kori yunwa, shine ka koyi zama da matsala.
Kuma matsala dama ka ce
Kuma ba wani guri a duniya ita matsala koyon zama ake.
Eh, a ka faɗi wata formula ai. Matsala ba a guje mata.
Warware ta ake yi. To.
Akwai lectures da su Adamu Jaja suka tsara, suka shirya a Zaria. To a nan ni ma kaina na samu wannan ideology din, ba a guje wa matsala.
Warware ta ake yi, ka kwance ka warware ta, ka gane menene yake yi. So ai ita matsala, akwai matsalar da ba wai matsala bane naturally, artificial matsala ne saboda an yi maka ɗaurin ilimi. So kaga duk wanda aka ɗaure shi da ilimi, to da me zai kwance kanshi? Ba zai kwance kanshi da jahilci ba, ba zai kauce kanshi da dabanci ba. Da me zai kwance kanshi? Da ilimin zai kwance kanshi. So in ka duba duka, ka tsaya ka natsu, za ka ga abin da muke rainawa, sai Allah ya fito da wasu bayin Allah masu haƙuri wanda suka jure, suka daure, suka dage, suka doge dan dai al'umman dai. So yana da kyau ku yi investing. Duk wani magana sai da Sidra, ku dakata yanzu, ku dakata, ku bari ku ga me zai yi. Kuna gani ma yanayin yadda mining ɗin yake zama jidali yanzu. Sannan gashi sun fito da wani advanced AI wanda zai detecting ɗinka, deactivated zai rubuta ma, ba kuma yanda za ka yi, sai dai ai ta kai ta rubutu kawai na labari. You understand? So muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu mafita akan haka.
Masu kallon mu, na tabbata mun fa'idantu ƙwarai sosai dangane da wannan mintoci da muka yi da rikicin kuɗi. Muna fata Allah ya datar da mu, kuma Bahaushe ya ce idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Da fata Allah ya mai da ku gida lafiya. My brother, muna godiya.
Insha Allah. Amin, amin. Na gode.
Sai a kasance tare da Tsarin da Pi Network a cikin wani shiri na gaba. Assalamu alaikum.